Masu kallo da saurare, gashi yanzu muna tare da wani bawan Allah wanda yana bin shi malam a YouTube da yadda yake faɗakar da jama'a, yake ba da wasu gudunmawa. To yanzu muna so mu ji shi wani ilmanta ne ya yi dangane da yadda yake bin malam. To yanzu za ku ji sunan shi daga bakinsa. Malam, ko za ka faɗa mana sunanka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga farko sunana Abdullahi Hamza, nan anguwa ta Lazare, birnin Niamey.
To Malam Abdullahi, ka taɓa ganawa da shi ka samu wasu magunguna a hannun shi, ko kuma dai kawai shawarar da ke badawa ne kake bi? Shine muke so mu ji daga bakinka.
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Lalle malam, yanzu dai da muke wannan hirar da kai, na samu kamar kusan wata 2 da ni fara bibiyar bayanan shi da bayanan shi wanda yake akan magunguna da nasihohi da yake ma 'yan uwa musulmai. Gaskiya, ka san aka ce idan baka saurari mutum ba, to ba za ka gane me yake faɗa ba.
Eh, gaskiya ne.
Tun ina ganin shi, ina ganin hotunan shi musamman bisa YouTube. To amma ban kahin in fara in bibiyi maganganun shi gaskiya nan da wata 2, amma tun baya sai ni ga kamar ban cika bibiyar menene yake bayani akan shi.
Na'am, haka.
To amma lokacin da na fara fahimtar bayanan shi, musamman akan magunguna wanda ake kira da su, lalle na fara bibiyar shi kamar yadda ni faɗi baya. Na fara bibiyar shi daga musamman misali wata 2 da suka wuce. Zauke yau. Gaskiya bayanan da yake yi suna ƙayatar da ni sosai. Musamman akan wannan magunguna da yake magana akai, magunguna suna at-tibbun nabawi. Wannan magunguna suna da mahimmanci sosai. To kuma na yi fatan Allah ya haɗa mu da shi. To kuma sai ga shi yau kwatsam, alhamdulillah, sai muka haɗu da shi, muka gaisa. To kuma in Allah da za mu zauna da shi da shawarwari da kuma insha Allah abubuwan na magunguna da nake buƙata in sadu da shi in yi, yayi min, mu yi abu, mu tattauna a kai,
Eh, haka, gaskiya ne. To kana da wani wanda ya taɓa jaraba magungunan shi ko kuma shawarwarin da yake badawa wanda yake cewa ya ji daɗi kuma ya samu waraka game da shawarwarin da shi yake badawa?
Eh to gaskiya, ban ce ba wani wanda muka taɓa hira da shi ce min ya taɓa bibiyan magungunan shi.
Eh, gaskiya.
Amma ni dai na yi fatan mu haɗu da shi. Kuma alhamdulillah yau Allah ya haɗa mu. Kuma insha Allah nan da gaba, idan Allah ya maido ku nan, ko menene za ku ji ƙarin bayani insha Allah.
To madalla.
Dan yanzu haka akwai magungunan da ya kamata in tattauna da shi.
Na'am, gaskiya ne.
Musamman ka san yanzu wanga lokaci da ake ciki kowa da irin abun da ya dame shi.
Gaskiya, gaskiya ne.
Bai yiwuwa ne ka ga mutum haka. Da Allah ya halicci mutane daban-daban haka kuma kowa da irin nashi darura na jarraba da Allah ya yi mishi na ciwo.
Haka.
Insha Allah. Allah dai ya, duk wanda ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya.
To amin, amin.
Kuma wannan taimako da yake yi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Insha Allah.
To malam, mun gode ƙwarai da gaske, da fatan in ka samu ganin malam kuma za ka tattauna kuma insha Allahu in dai malam ɗin ya ba da magunguna ko kuma ba da shawarwari, da fatan za ka bi kuma Allah so da za ka samu waraka da yardar Allah.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Shikenan, to mun gode ƙwarai. Madalla.